Ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To yau dai muna Lahadi ne 27 ga watan Almuharram na shekara ta 1443 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 5 ga watan Satumba na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akarmakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Imam Tirmidhi, Ibn Majah ya fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗar cewa inna baina yaday sa'ati laharjan, lalle gabanin tashin alkiyama za a samu kashe-kashen rayuka. Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai muka ce ya Rasulallah, mal harju? Annabi ya yi amfani da wata kalma alharju. Sai suka tambaye shi menene alharju? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatlu, shine kashe-kashe. Sai suka ce ya Rasulallah, wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulallah, inna naqtulu al'ana fil am al-wahid min al-mushrikin kaza wa kaza. Ce ya Rasulallah, ai ko yanzu ma a duk shekara yaƙe-yaƙen da muke yi tsakaninmu da mushrikai muna kashe musu mutane kaza kaza kaza. Wato in kisa kashe-kashe ne kamar ai yanzu ma ana yi, tunda akwai yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi da kafirai a wani lokaci kuma ana samun salwantar rayuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, walakin taqtulu ba'dukum ba'da. Ya ce laysa al-mushrikina, ba kisan waɗanda kuke faɗa da su mushrikai ba, ba wannan ake nufi ba. Za ku riƙa kashe junanku ne, sashin ku ne zai riƙa kasa shashi. Hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa ibn ammihi wa dha qarabatihi, har sai ta kai mutum ya kashe maƙocinsa, ya kashe ɗan baffansa, ya kashe wani makusancinsa. Sai wani daga cikin mutane, wasu daga cikin mutane da suke gurin, wato sahabbai, suka ce ya Rasulullahi, aw ma'ana uquluna dhalika al-yawm? A lokacin kuma hankulan mu suna tare da mu, domin mai hankali ba sai kashe maƙocinsa ba, ya kashe ɗan uwansa, ya kashe ɗan baffansa, ya kashe makusancinsa, ya kashe. Ana kamar aiki ne na mahaukata. Sai suke cewa Rasulullahi, kuma da hankulan mu a lokacin? Annabi ya ce la, babu hankali. Ce za a zare hankulanku daga tare da ku. Ce tun za'u uqulu aktharin nasi fi zalika al-yawm. Hankulan mutane da yawa a lokacin zai zama babu shi, babu su tare da su. Sannan daga baya wa yakhlufu ba'dahum haba'an minan nas, zo wasu mutane waɗanda suke marasa hankali, marasa tunani, marasa kan gado, su zama su ne za su maye gurbi. La uqula lahum, ba su da hankali. Wato wani hadisi da ire-irensa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na alamun tashin alkiyama. Annabi yake cewa la taqumu as-sa'a hatta yakthura al-harju. Qalu wa ma al-harju ya Rasulullah? Qala al-qatl. Hadisi ne fi sahihaini. Nabi ce alkiyama za ta tashi ba sai zubar da jini da kashe-kashe sun yawaita. Sai ya Rasulullah, menene alharju? Annabi ce kashe-kashe, zubar da jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yake nuna da sahabbansa ba wai zubar da jinin yaƙi irin wanda yanzu ake yi tsakaninku da wanda ba musulmi ba, kuke yaƙar juna ana kashe-kashe, ba irin wannan ba. A'a, ku ya junanku musulmin za ku riƙa kashe junanku, za ku riƙa zubar da jinin junanku, har ta kai mutum ya kashe maƙocinsa, kai ba maƙocinsa ba ma ɗan baffansa, cousin ɗinsa, kai ba ɗan baffansa ba ɗan uwansa. To yau muka duba za mu ga abin da yake faruwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Akwai hadisi a cikin Adabul Mufrad Hadisi a cikin Al'adabul Mufrad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu as-sa'a hatta yaqtula ar-rajulu akhahu, hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Alkiyama ba za ta tashi ba har sai ta kai mutum ya kashe maƙocinsa, ya kashe ɗan uwansa, ya kashe ma babansa. Yau mu duba abin da yake faruwa ba da nisa ba a cikin mummuna musulmi nan namu na arewacin Najeriya. Mu ji irin labarurruka da kullum suke fita na kashe-kashe, a sace mutum a ce a kashe shi. Kaga an haɗa baki da ƙani an sace wa, an haɗa baki da maƙoci an sace maƙocinsa, an haɗa baki da wani ma'aikaci an sace mai gidansu, an haɗa baki da ainihin mata an sace mijinta, an haɗa baki da ƙani an sace wansa ko wa an sace ƙaninsa. Wannan kusan labarurrukan suna nan suna ta fita kullum jin su muke yi. A irin haka ma har a yi kisa. Sau nawa nan aka ce an haɗa baki da wani wanda yake a matsayin uba ga yaro an sace abin nan, an sace ɗan uwarsa ko ɗan ƴar uwarsa, kuma ƙarshe an je an kashe yaron. To kuma a kwanan nan har ma an fara ‘ya'ya su sace ubansu kuma su yi sanadiyar mutuwarsa, sace ubansu kuma su kashe shi. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 1000 ya faɗi wannan magana, sama da shekara 1400. Yace la taqumu as-sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai ta kai mutum ya kashe maƙocinsa saboda abin duniya, ya kashe ɗan uwansa saboda abin duniya, ya ma kashe babansa saboda abin duniya. To kaga wannan masifa ce ba ƙanƙanuwa ba, kuma ba komai yake jawo ta ba illa san duniya da neman abin duniya, abin da mutum ba zai amfane shi ba a nan duniyar, sannan kuma ya je lahira ya gamu da tilin azabar Allah, ya haɗu da fushin Allah wanda ya fi komai tsanani, ya fi komai muni. Ku duba ku ga waɗanda yau suke satar mutane, a je nan a yi kidnapping ɗin mutane, a je a karɓi kuɗin fansa, a je can a yi kidnapping ɗin mutane, a karɓi kuɗin fansa. Ƙarshe kuma rayuwar ba wani amfana ma za su yi da kuɗin ba. Kwana biyu ka ji an ce an kashe su, an kashe, ya tara an kashe, ya tara an kashe. Me amfanin wannan rayuwa? Ka tara dukiyar da baka ci ta ba, bata amfane ka da komai ba. Ka tafi da tsinoro mutane da haƙoƙinsu a kanka. Ka je ka haɗu da fushin Allah kuma ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mahalicci wanda ya maka mummunan tanadi tun daga kabari. Wace riba ake samu? Dukkan wani wanda yake yau ɗan fashin daji mai tare mutane, yana fashi, yana satar mutane, ka tambaye su wani daɗi suke ji? Ba wani daɗi da ake ji. Ka saci dukiyar da ba za ka iya zauna ka ci ta ba. Da sun saci zuciyar an karɓi kuɗin kuma za a je a bawa masu sayar da makami, a je a sayi makami da su, ko a je a sayi ƙwaya. Baka samu shigowa cikin jama'a ba, ballantana ma har ka ji daɗin dukiyar da ba za ka zama cikin jama'a ka ci ta ba. Wanda zai ji daɗin dukiyarsa shine wanda zai zo cikin jama'a ya gina gidansa mai kyau, ya samu abin hawansa mai kyau, yana da mutane da za su kewaye shi suna masa fadanci, yana jin daɗi. To ka wani dukiyar da ka sata ba za ta taɓa barin ka kai wani abu irin wannan ba. Ka saci zuciyar makara daji, kana jin tsoro. A kwana biyu sai a ce ina ai an kashe wannan babban mai satar mutane. Ina riba take a nan? Illa bakar asara da mutum zai jawo kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi komai, sai dai ga wanda bai sani ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan halin da yau muke ganin sa yau gashi da ido. Sahabbai a lokacin mamaki suke yi, mamaki suke su sun zaci ana nufin faɗa ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, yaƙi irin wanda aka sani ana yi. Ce a'a, ya junanku ne za ku riƙa kashe kanku. Suka ga aikuwa mai hankali ai ba zai yi wannan ba.
Mai hankali ba zai riƙa kashe ɗan uwansa ba, ba zai riƙa kashe nashi ba, shi da zai ba wa nashi kariya kuma ya zama shi yake kashe shi. Larabawa a jahiliya, mutum ɗan uwanka ba ruwanka da ma me yayi, in dai maganar sace, in dai abin da ya shafe shi ne, mutum zai tsaya kare shi da gaskiya ko ba gaskiya. Shi ne suke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa ɗan uwanka sawa'un shi ne yayi zalunci ko zalunta sa aka, kawai ka taimaka masa. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. Idan ɗaya daga cikin su ya tashi yana a fito a fito a ɗauko makami za a fita yaƙi, za mu yaƙi ƙabila kaza, za mu yaƙi suwa ne, ba wanda zai tsaya na tambaye sa me suka yi mana, ballantana ya nemi jin hujja, kawai zai ɗauki makaminsa ne a fita aje a kama yaƙi. A wancan lokacin mutum zai tsaya wajen kare ɗan uwansa. Saboda haka ba a tunanin cewa akwai lokaci da ɗan uwa ne zai kashe ɗan uwansa saboda ya samu wani abin duniya. A yau gashi muna cikin wannan ƙarni na 21 ko ƙarni na 15 na hijiriya, gashi muna ganin ɗan uwa ne zai kashe ɗan uwansa. To har ta kai yanzu ‘ya'ya ne za su kashe ubansu saboda su samu wani abin duniya. Ashe kaga mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, gaskiyar annabcinsa ta ƙara bayyana cewa annabin Allah ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da zai faɗa wahayi ne Allah yake masa. Allah da ya san me zai zo, me zai je ya dawo, ya san abin da zai faru, gashi yana ba ya ba shi labarin cewa alkiyama ba za ta tashi ba sai an samu zubar da jini na fitar hankali, sai mutane sun koma kamar waɗanda Allah bai ba su hankali ba, har sai ta kai mutum ya kashe ma mahaifinsa. Gashi abin da muke gani. Nabi duk ya ba da labarin irin wannan ashraqus sa'a, a ce mutum ya yi kisa bai san dalilin kisan ba, bai san kuma wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba. La yadri al-qatil fi ma qatal wala al-maqtul mimma qutil. Mai kisan bai san me yasa yayi ba, wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba. Kawai an bashi makami an ce za a je operation, bai san wanda za a je a kashe me yayi, wani laifi yayi ba, wani abu da zai ga maka ga laifin da yayi. Shi ma da aka zo aka auka masa aka yi masa ta'addanci bai san wani laifi yayi musu ba. To Annabi duk ya faɗi wannan, kuma gashi yau da idon mu muna gani. Kuma wani abu da muke gani, matsalar da an ce ruwan da ya doke ka shine ruwa, amma fa matsala ce wadda ba mu kaɗai ba, akwai wasu ƙasashe da yawa abin da ake rayuwa da ake rayuwa irin ta ce a Syria, a Libya, a Iraki, irin rayuwar da ake kenan. Kashe-kashen wannan da sace-sacen mutane da ainihin fashi da makami da ta'addanci shine abin da yake ta faruwa. Kuma duk musulmi ne ke kashe junansu. Kafin arne ya kashe mutum ɗaya ko kafin wani wanda ba musulmi ya kashe musulmi ya kashe nawa. Muna ganin abin da yake faruwa. Duk waɗanda suke kawo hare-hare suna satar jama'a, suna da mutane ne wanda suke cewa la ilaha illallah, wasu ba haka suna Allahu akbar suna kabarbari. Ai magana sunan su musulmi ne, sunayensu duk na musulmi, duk sunayen da muke da su Muhammadu, Ahmad, Ibrahim, su ma duk sunayensu kenan. Amma kuma za su ɗau ɗan uwansu musulmi, har ma ɗan ɗan uwansu da jini, bayan ma ƴan uwantaka ta addinin ma har a ƴan uwantaka ma ta jini. Waɗannan fitintunu duk sun taso ai daga inda suka taso, tun ana yi wa na waje har aka dawo na ciki ake yi wa. To ashe kaga dole mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, dole mu sadu da mu miƙa wuya gare shi, mu nemi gyara kurakuranmu kuma mu nemi Allah ya kawo mana ɗauki. Duk wata dabara taka ita kaɗai ba za ta iya fidda mutane daga cikin irin wannan bala'i ba, sai ka haɗa da neman taimakon Allah. Mu musulmi muna da wannan yaƙinin ko muna da wannan imanin cewa la haula wala quwwata illa billah. Duk musulmi ya yarda da la haula wala quwwata illa billah. Abinda wannan kalma take cewa babu wata dabara taka ko wani ƙarfi naka sai tare da Allah. Saboda haka muna kira ga hukumomi da waɗanda abin ya shafa, duk wani abu da za su yi to su sa Allah a ciki, Su sa tsaya wajen neman taimakon Allah. Kada a riƙa cika baki, a riƙa cewa ba da daɗewa ba za mu kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan matsala kawai mun fi ƙarfi, za mu yi kaza, za mu yi kaza. A'a, a riƙa sa Allah a ciki, a riƙa neman taimakonsa, amma ƙarfinmu, dabararmu ba zai yi mana ba. Mu nemi taimakon Allah kuma mu tsarkake zuciyarmu. Allah kuma yana tare da duk wanda zai neme shi. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in an samu ku, haka ya ce. Amma mu koma gare shi, mu ma mu ansa kiransa in muna so ya ansa namu kiran. Wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, haka Allah ce. Yace idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka game da ni to kusa nake. Ujibu da'watad da'i idza da'an, zan ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni. Amma sai ya ce sharaɗi falyastajibu li, to ni ma su ansa nawa kiran. Haka wajibi mu ansa wa Allah kiransa. Kiran Allah shine mu yi abin da ya ce mu yi, mu bar abin da ya ce mu bari. Mu daina ɗaurewa laifuffuka gindi, mu daina ɗaure goyon bayan laifuffuka, mu yaƙi laifuffuka, mu yaƙi alfasha da munkari a cikinmu. Wasu abubuwan da Allah yake mana rangwame saboda a kansu, saboda abin da ake yi na yaƙin alfasha da munkari. Abin da ake yi na yaƙin alfasha da munkari da miyagun ɗabi'u da miyagun halaye da ake yi, Allah yakan lallafa wa al'umma. Shi yasa muke ƙara jinjina ga dukkan waɗanda suka tsaya akan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Yanzu hatta hisba da muke gani da irin ayyukan da suke yi, wallahi wasu abubuwan Allah yana yi mana rangwame ne a nan jihar mu ta Kano saboda wannan aikin hisba ɗin. Duk yadda muke ga abin bai kai yadda ake so ya kai ba, to wallahi ya fi abubuwa da yawa, ya fi gurare da yawa da su ba su da irin wannan. Al'amur bil ma'ruf wan nahy anil munkar yana daga cikin abubuwan da suke kare mutane daga azabar Allah mai gamewa irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta haɗa kowa da kowa. To wannan ɗan tsayawa a hana wannan, a hana wannan, a hana wannan, abin da zai hannu akwai watakila wani abin da ya fi ƙarfinsu ba za su iya hana shi ba. To ɗan abin da za su iya ɗin nan wannan da suke yi, babu shakka ni a gurina yana daga cikin abin da ya sa ma muke samun wani kariya daga Allah. Saboda wajibi hukumomi su tsaya su ƙarfafi irin wannan ƙoƙarin. Kada a rena wannan aikin da ake yi, a tsaya a ƙarfafe shi. Waɗanda suke wannan aikin a ba su kariya, a ba su duk taimakon da ya kamata. Hatta jihohinmu na arewa waɗanda babu hisba, wallahi su samar da hisba. A zanto akwai waɗanda aka tanada masu hana irin dukkan wasu abubuwa da ake na baɗala. Ana ganin wannan ƙananan abubuwa ne. Mata su riƙa tafiya tsirara, yara su riƙa shaye-shaye, abubuwa na rashin kyautawa. Waɗannan hana waɗannan abubuwan da yaɗuwarsu a cikin al'umma ba ƙaramin wato bala'i yake kare mana ba. Saboda hatta jihohin da babu wannan yana da kyau su samar da wannan. Kuma jihohin da suke da su, su sa su ƙara ba su goyon baya, domin da wannan ne za mu samu luɗufin Allah. Kuma ni ina ji a raina cewa hatta wannan kwanciyar hankali da zaman lafiya da muke samu a Kano, wala yana da tasiri da waɗannan da suke tsayawa. Yau a can an hana shan giya, yau a ce a can an haɗa wasu masu baɗala, yau a ce ga wasu can masu zaman kansu an tarwatsa su, yau kaza. Wannan ɗan aikin da suke fi hududi istita'atihim, iya iyawarsu, domin ba za ka kallafa mutum abin da ba zai iya ba. Yana daga cikin abin da za a ce ya su wane sun yi kun ƙi hana su. Shi umarni da kyakkyawan abu wanda za ka iya za ka yi, wanda ba za ka iya ba dole sai dai ka haƙura ba. To in wanda za ka iya ɗin kana kai, to sai a yi ba maka a kai. Mu talakawan da za su iya hanawa, to in sun hana mu mu hannu, kuma mu gode musu akan wannan. Wasu elite can manya waɗanda ba ka iya taɓo su, ba ka iya ba, shikenan. Dama Allah baya kallafa maka abin da ya fi ƙarfinka. Sai a ce shikenan tunda ba za su iya hana manya ba, mu ma ƙananan su daina hana mu. Wannan ba daidai ba ne, ba tunani ba ne mai kyau.
Fa in lam yusibha wabilun fatal. Ku yi abin da za ku iya. Shi abin da musulunci yake buƙata shine ka kawar da barna duka in za ka iya, in ba za ka iya ba ka rage ta. Wato tahsilul masalih wa takmiluha wa izalatul mafasid wa taqliluha. Maslaha inda take a same ta, a same ta kuma cikakkiya in za a iya, in ba za a iya ba dai a samu koya abin da ya samu. Ita kuma barna in za a iya kawar da ita duka a kawar, in ba za a iya ba to a rage. To in ya zanto iya abin da za su iya yi shine wannan, wanda suke na ƙasan za su iya musu tsawa, za su iya hana su, to mu tsaya mu taimaka musu akan wannan. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ba mu tsaro. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ko ina. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kaɗe mana waɗannan fitintunu. Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya kuma ya ba mu shugabanni masu adalci.
To amin summa amin. Allah ya saka da alkhairi. To sai mu ta farko a yau ta zo daga wadda take cewa malam ita budurwa ce kuma bata yi aure ba, amma tana yin wankan gawa. Shi ne take tambayar malam, shin menene halaccin yin hakan gare ta?
Babu komai ba, ci aka yi wankan gawa sai mai aure ba. Indai har ta iya yadda ake wankan gawan shikenan sai ta yi, babu laifi.
Wannan kuma yake cewa malam, wani lokaci ya kamata a yi wa mamaci addu'a, kuma wace addu'a mamaci ke buƙata?
Ba abin da mamaci yake da buƙata irin ka roƙa masa gafara, ka roƙa masa rahama, ka roƙi Allah ya yafe masa laifuffukansa. Babu abin da yake sama da wannan. Shi yasa Allah ya karantar da mu haka. Zina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Waɗanda suka zo daga baya suna cewa Allah ka gafarta mana da waɗanda suka gabace mu da imani. Saboda mamaci abin da yake buƙata ka roƙa masa gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe masa kurakuransa da zunubansa. Wannan shine babban abin da yake buƙata. Sannan ita addu'a kamar sauran addu'o'i ne, addu'ar da ake wa mamaci kamar sauran addu'o'i ne. Duk sanda kai wani aikin alkhairi kake tawassuli da shi sai kai musu addu'a su ma. In ka yi sallah ka gama ka yi addu'o'i ka sa su a ciki. In ka yi azumi ka sha ruwa ka yi addu'o'i ka sa su a ciki. Ka je hajji ka yi umara ka yi sa su a ciki. Ka yi sadaka ka yi musu addu'a, ka karanta alkur'ani, duk wani aiki na alkhairi kana iya tawassuli da shi. Ka tashi cikin dare ka yi sallar dare, qiyamul laili, addu'o'in da za ka yi ka yi musu addu'a. Waɗanda duk su ne gurare da ake karɓar addu'a a cikinsu. Na'am.
To sai shi kuma yake cewa malam, mutum zai iya yin amfani da watan Turawa wajen fitar da zakashi?
A dukkan ayyuka na ibada ana yin amfani ne da alkamari, wato at-tawqitul qamari, wato wannan ganin wata, wata wannan na hudowar wata, ba tafiyar ba lissafin rana ba. Shi na bature ba lissafin wata ba ne, lissafin yini ne. Shi kuma na al'araba da suke ce al'arabi, shi kuma lissafin wata ne, hudowar wata da bacin shi kuma kwanaki ne ake lissafawa. Saboda shi waɗannan zaka ga suna da wasu adadi ne ƙayyadaddu, ba sa canzawa. Wata mai 30 da wata mai 31, sai February shi ne yake 29, ko kuma duk bayan wasu shekaru kuma ya zo ya yi 28 sau ɗaya. Sau haka su suna nan a yadda suke, ba sa canzawa. Amma shi kamari tunda yana da alaƙa ne da hudowar wata a gan shi da ido, to shi kaga zai iya cika 29, zai iya 29, zai iya cika 30. Kuma in wannan watan a wannan shekarar ya yi 29, ba mamaki wata shekara kuma ka gan shi ya yi 30. Saboda haka ba ya da wani abu tsayayye da za a ce shi wannan watan kawai ga adadin kwanakinsa, in suka zo haka haka yake, baya karawa baya ragewa. Wannan shine. Mu kuma a lissafin hudowar wata ba 28, amma kaga suna abin akwai 28 shine February, ana samun 28 sau ɗaya shekara uku ne za a samu kuma 28 sau ɗaya. Saboda haka in Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya hukunce-hukunce duk ana yin su ne da ganin wata ba da lissafin rana ba, saboda shi ganin wata wani abu ne da kowa yake gani, baya buƙatar sai wannan. Shi hudowar wata da faɗuwarsa wani abu ne da ido yake gani. Da haka da mutumin da yake daji ƙauyuka da mutumin da yake birni duk sun tarayya a ciki. Ba wani abu ne da sai mai ilimi da yake iya karanta wani rubutu da zai ga hudowarsa da faɗuwarsa, wannan yana da alaƙa. Shi yasa aka sanya ibada take da alaƙa da shi. Saboda haka abin da ya shafi Zakka, abin da ya shafi al'ada, abin da ya shafi abin nan idda, takaba, duk ana lissafi ne da abin da ko kafara a ce wata 2. Aka ce wata 2 ka sai ce kwana 60, kuskure ne ka ce kwana 60 kamar ka ce duk kowane wata 30 30, ba haka ba. Wata 2 ake shaharain. Shaharain ɗin zai iya zama kwana 60, zai iya zama kwana 59, zai iya zama kwana 58. Saboda haka kaga in ka ce 60 kamar wanda zai iya shahare ne a kwana 58, ka ƙara masa kwana 2 wanda baya sa daga ciki. Saboda haka a lissafin zakka ana yi ne da wata wannan da muke ibada da shi, ba lissafin rana ba.
To sai wannan take cewa malam tana aiki ne a wani gida, to sun ce za su riƙa bata abincin dare da rana, to suna bata din sai kuma suka zo suka daina bata. Shin ya halatta ta ɗauka idan ba su batan ba?
A'a.
Ba sani ba.
Kar ta ɗauka ba su sani ba, ta nemi su bata kamar yadda suka yi alkawari. In ta ga ba sun daina bata, shi kenan sai ta ma ta daina aikin, ta nemi wani gurin da za su bata. Amma in tana taba musu to zai zama mata matsala, ko dai ta tabo a ce ta yi sata, kuma ƙarshe ba abin da za ta iya fitar da kanta, ko ta je ɗauka ta ibi fiye da haƙƙinta. Saboda haka ta nemi cewa ga abin da muka yi da ku, ku riƙa bani kuma ba kwa bani. Saboda haka in suka dage akan ba su bata ba, shikenan, tunda ba baiwa ba ce, shikenan sai ta sake wurin aiki.
To wannan take cewa malam, macen da take yin haila sau biyu a wata, idan mijinta ya rasu ya za ta yi ta kabarta?
To ita kaba ba da jini ake yin ta ba, ita kaba watanni ne, arba'ata ashhurin wa ashara, haka Allah ce. Alladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Duk wanda mazajensu suka mutu to za su jira wata 4 da kwana 10. Wannan shine lissafin wata 4 da kwana 10. Saboda ka ga baya da alaka da al'ada. Al'ada wannan idda ce ta saki, matar da aka sake ta saki ɗaya ko biyu ko na uku za ta yi idda tana al'ada, shine aka ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Amma su waɗanda suke ta kaba su aka ce arba'ata ashhurin wa ashara. Sai dai idan mace mai ciki ce, to ita takabarta shine sanda za ta haifi cikinta. Tana yi wa takabarta ta yi tsawo, tana yi wa ta yi gajarta, wato tana yi wa ta wuce arba'ata ashhurin wa ashara in tana da ciki. Mutum ne ya rasu, matar tana da sabon ciki, watakila wata ɗaya, kaga nan gaba kafin ta haihu sai ta yi wata 8 misali. Kaga takabarta ta zama wata 8 maimakon wata 4 da kwana 10. Wata kuma mijinta ya mutu a satin da ya rasu ta haihu, shikenan ta fita daga takaba. Saboda haka wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, haka Allah ce. Mata masu ciki muddar su shine su fidda abin da yake cikin su, su haifa abin da yake cikin su. Saboda haka ita mace da mijinta ya mutu in ba ta da ciki kwana 4 da kwana wata 4 da kwana 10 cir. A kamar da suke wasu suke ɗauka ai takaba ita ce abin nan kwana nawa suke cewa kwana 40, sauran kuma idda. A'a, ita idda ma ai ba a wata 4, ita idda in ma ba a jini wata 3 ne. Saboda wannan wata 4 da kwana 10 gaba ɗaya sunan shi idda ta wadda mijinta ya mutu ba ta da ciki, wadda mijinta ya mutu ba ta da ciki, wata 4 da kwana 10, kaga babu maganar ƙirga al'ada.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma a kan tauraron dan Adam na Najeriya wato NigComSat. Kuna damar aiko mana da sakonnin tambayoyinku kuma ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma muna tare dai da shi malamin mu ne a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za mu ɗora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa, malam, idan Kirista da matarsa suka musulunta, to malam, yaya matsayin auren su yake? Za a sake ɗaura musu aure ne da Musulunci ya tanada, ko kuwa auren su yana nan?
Idan waɗanda ba musulmi ba suka zama musulmi, to za su ma'aurata suka zama musulmi, to za su zauna a aurensu na farko, ba sai an sake musu aure ba. A sanin ku ne cewa duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke musulunta, yawancin su ai suna da aure, amma ba a taɓa ji rana ɗaya Annabi ya ce a zo a sake auren wani sahabi ba ya musulunta shi da matarsa. Wani auren nasu na farko yana nan, shi za su ci gaba da zama a kansa, ba sai an jaddada wani aure daban ba. Idan mace ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, to ba za su ci gaba da zama a matsayin miji da mata ba, amma kuma tana nan da zai musulunta ba ta yi aure ba, shi ke za su ci gaba da rayuwarsu ta ma'aurata, ba sai an jaddada musu abin nan ba. Ko da za a shekara, wato ko da za a shekara, matuƙar ba wani auren ta yi ba. In har ta riga ta yi wani auren, shi kenan ba shi da iko a kanta. Amma idan ta musulunta sai shi bai musulunta ba sai bayan shekara ɗaya, shi kenan sai su ci gaba da rayuwarsu ta aure, ba sai an sake jaddada wani aure ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da yarsa daga wajen Abul As ibn Rabi ibn Abil As, lokacin da ya dawo da ɗansa daga wajensa lokacin yana auren Rabi ibn Abil As, shi bai musulunta ba, ita kuma yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, musulma ce. Bayan Annabi ya karɓo ta daga wajensa, sai da aka shekara 6 ba ta yi wani auren ba, shi kuma daga bayan shekara 6 ya musulunta, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su ci gaba da zaman su ba tare da ya sake ɗaura musu aure ba. Sai da ya zo a cikin wata ruwaya ba tare da jaddada auren su ba. To ana shekara 6 tsakanin rabuwarsu, yana kafirinsa tana musulma, har sai da ya musulunta bayan shekara 6 kuma Annabi ya bar su suka ci gaba da zama ba tare da sun jaddada wani sabon aure ba.
To sai saƙon Idrisa Gimba daga Nijar kenan yake cewa, shin zai ya halatta mutum ya sallaci gawar mutumin da ya tabbatar cewa yana aikata ayyukan shirka kamar bori da bokanci da sauran nau'uka na tsafe-tsafe, amma yana sallah?
Inda har ya tabbatar ba wai labari ko jita-jita kawai ya samu ba, wato ya gan shi sanda yake yi kuma an san shi, shi ma yana fitowa ya bainar jama'a yana yi, ba halatta ya masa sallah. Domin duk mutumin da ya mutu yana waɗannan abubuwa ƙarara, to ba musulmi ba ne, ko da yana faɗar la ilaha. Ita faɗar la ilaha ko yin sallah kawai ba shine yake nuna cewa mutum duk abin da ya ga dama ya je yi ba. Da haka ne da munafukai ba su zama kafirai ba, amma kuma aka munafukai kafirai ne. Allah ma cewa fi darkil asfali minan nar, a wutar ma suna can can ƙasa. Saboda Allah ya kore musu imani, wa ma hum bi mu'minin. Amma kuma da su ake sallah, har Allah yake cewa ma in sun tashi za su yi sallah suna yin tashi da kasala, wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. Ashe kaga suna sallah kuma suna zikiri, sai dai ba sosai ba, wala yazkuruna Allah illa qalila. Ana fita har ma da su ake fita jihadi, amma kuma saboda kafircin da yake zuciyarsu sai wannan duk bai amfani su ba. Inda har za ka tabbatar da cewa matsafi ne, ɗan duba ne, boka ne, ɗan bori ne, waye, wanda ba musulmi ba ne. So haka dan ka ƙi masa sallah ba laifi kai ba.
To wannan shi kuma yake cewa, shin kafirci malam cuta ce daga cikin cutukan zuciya ko kuma haɗuwar cutuka ne ke samar da shi?
Duban gane tambayar ba. Cutar kafirci cuta ce daga zuciya take yin naso har a gaɓoɓi. Don asalin kafirci ƙuduri ne, abin da mutum ya ƙudurce a ransa shi ne yake zama kafiri da shi. Ya ƙudurci cewa Allah ba ɗaya ba ne, Allah uku ne, ko kuma a'a wasu gumaka ma ana iya bauta musu ba Allah ba, ko wani zai iya halitta, ko wani zai iya bayarwa ya hana ba Allah ba. Ya ɗauki wata sifar Allah ya dangana ma wani, ya riƙa yi masa abin da Allah yake yi wa. Dole daga zuci ne tukunna abin yake faruwa, sannan kuma ya aikata abin a gaɓoɓinsa. To kuma wannan duk cuta ce, Duk wani kafirci a cikin zuciya, abin da yake na kafirci a zuciya cuta ce, da kafirci da munafici duk cuta ce a cikin zuciya.
To ne ke cewa malam yana son ƙarin bayani kan hadisin da ke cewar ƙarshen duniya Allah zai ɗauke Alkur'ani baki ɗaya.
Na'am, hadisi ne sahihi, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman. Cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an wayi gari Allah ya ɗauki Ƙur'ani cikin dare, a wayi gari babu shi hatta a cikin zukata. Wato mutanen da suka haddace Ƙur'ani su tashi su ji fayau, ko suka haddace wani abu a cikin Alƙur'ani, hatta la yabqa fil ardi minhu aya, kamar da yake cikin hadisi. Yusra fil layla wa la yabqa fil ardi minhu aya. A ɗauke shi cikin dare, da safe zanto babu ko aya ɗaya. Saboda wanda yake da mushaf, wani Ƙur'anan da muke karantawa ya buɗe kawai zai ga fararen takardu ne, babu komai. Sannan wanda yake ya haddace wani abu a cikin zuciyarsa na Alƙur'ani ya tashi ya ji babu wani aya, wata aya da za ta zo. Wanda daga cikin manya-manyan ashratu sa'a wanda tukunna ba su bayyana ba.
To shi kuma yake cewa malam, menene matsayin yi wa al'umma da mutum ke tare da su bismillah ko kuma ta yi idan yana cin abinci, shin yana da asali ne a shari'a?
Ban gane yana da asali ba. Wato kana cin abinci ka ce wasu su zo ku ci tare? Ta shari'a ba ita ce kada ku yi rowa ba, kuma ku kyautata wa juna. Ai maganar ku ci abinci tare da ɗan uwanka, ko in ka samu ya ci, ko ka so masa abin da kake so wa kanka, wannan duk ba shari'a ce ta ce ai ba. Har a magana asali ba a ce in ka hana shi ka yi laifin da Allah zai ce bai ka cewa ka ci abinci wani bai baka ba shi ba, amma kuma ka zanto ɗabi'ar ka kenan, kai duk abin da ka samu sai dai ka ci kai ɗaya, ka zama marwaci kuma. Da kuma ruwa wani mummunan ɗabi'a ce da ba a san musulmi ya siffanta da ita.
To ne ke malam, tambayar sai ita ce menene hukuncin mutumin da ya yi shirka, shin zai sake jaddada kalmar shahada ne ko idan ya tuba shikenan ya wadatar?
Tuba zai yi, sai tuba zuwa ga Allah. Mutum ya aikata wani abu na shirka, tuba zai yi, ya ce Allah ya yafe masa kuma ya nisanci wannan aikin kada ya sake yinsa, amma ba wai sai ya sake kalmar shahada ba.
Wannan kuma ya ce shin ya inganta cewa munafiki baya mutuwa ranar Litinin?
A'a, ranar Litinin, mutuwa ranar Litinin halala ce, saboda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ransa, a ciki aka haife shi, sannan kuma a ciki Allah subhanahu wataala, a ciki aka aiko shi, kuma a ciki Allah ya karɓi ransa. Aka akalla wannan ya nuna cewa ranar tana da falala. Wanda ya mutu a cikin ranar Litinin yana da imani, alama ce ta falalarsa. Wasu sun ma fi fifita mutuwa a ranar sama da mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, saboda hadisin daren Juma'a ana ta saɓani wajen inganta shi ko rashin inganta shi. Amma ranar Juma'a ba a da tababa akan cewa ita ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara haihuwar Annabi a ciki, a cikinta ne aka aiko shi, a cikinta ne kuma Allah ya karɓi ransa. To wasu suna ganin ma mutuwa ranar Litinin ya fi daraja, ya fi falala sama da ma mutuwa daren Juma'a ko ranar Juma'a. To amma wannan ba shi yake nuna cewa duk wanda ya mutu ranar Litinin shikenan kuma ya zama mutumin kirki ba. Ai akwai da yawa mutane suna mutuwa, wasu ma ba musulmi ba ne. Ka je ranar Litinin, ka je mutuwa da kaga irin mutane da aka kawo. A ce a ranar suka mutu ko suka yi accident ko kuma suka mutu ko a asibiti kai ta ganin ana mutuwa. Mutuwa ranar Litinin tana da daraja, amma idan mumini ne mutumin kirki sai ya mutu ranar Litinin, wannan alama ce ta cewa Allah ya masa wani kuma zaɓi mai kyau irin wannan. Amma ba wai yana nufin cewa kafiri ba zai mutu ranar Litinin ba ko munafiki ba zai mutu ranar Litinin ba. Inda mutum ma zai faɗi haka yanzun nan za a gane ƙaryarsa. Mutum zai ce ba a munafiki ko kafiri ba mutuwa ranar Litinin. To ka je asibiti, musamman ma ka je ƙasashen ma da ba musulmi ba, wanda ma ba ka da taba ba cewa masu kwanciya wanda suke kwance yawanci duk ba musulmi ne, ka ga yadda ake ta fitar da gawawwakin wanda suka mutu. Wannan ba wani hujja akan wannan.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin bakon da yake ƙasar shi kadai, shin a haka zai samu ladan jam'i?
A jam'i wani abu ne daban, ƙasar wani abu ne daban. Jam'i, in aka ce jam'i ana nufin kayi tare da wani ko biyu, abin da ya sama shi ne ake cewa jam'i. Amma sallar kasaru kayi ta kai kadai, sunanta kasaru.
Saboda kai kana da ladan kasaru, ladan ka koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ladan kana da shi. Jam'i kuma shi kuma wanda ya jam'i shi kuma yana da ladan sa na jam'i, amma ba ka yi ƙasar kuma baka ladan jam'i, ma'ana ka ci tudu biyu, ka ci ladan tudun ƙasar kuma ka ci tudun jam'i duk kai kadai. In ku da yawa ne kuka haɗu kuka yi jam'i kasaran, to kuna da duka ladan biyu. Kun yi jam'i kun samu ladan jam'i, kuma ƙasar kuka yi kun samu ladan ƙasar. Na'am, amma kai kaɗai ka yi kuma a baka ladan jam'i.
To sai wannan shi kuma ya ce, malam, ya matsayin yin sallah akan tituna a hana masu wucewa, musamman ma ranar Juma'a?
To al'aslu shine kada a hana masu wucewa, a bar mutane su wuce, musamman in akwai guraren da za a yi sahu ba sai an tare hanya ba. A bar masu wucewa su wuce, don mai wucewa matafiyi babu juma'a a kansa. In babbar hanya ce da matafiya suke wucewa gari da gari, su babu juma'a a kansu, azahar ce, abin azahar ce a kansu. Wataƙila mara lafiya ne a hanyar, wataƙila mai larura ne, wataƙila akwai abubuwa da yawa da za su iya sawa yana buƙatar hanya. To kaga bai dace a ce an tare hanya ba, sai dai in wata larura ce kuma ta cewa an zo babu wuri kuma lokacin an tada sallah, mutane su yi amfani da wannan damar su sahu su yi sallah. Wannan kuma larura ce tuqaddaru bi qadariha. A ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, kowace larura ana duba gwargwadon yadda za a kawar da wannan larurar, ba abin ya zama kuma an faɗaɗa shi ba. Domin za ka samu wasu masallatan ƙarfe 11 ma sun je sun rufe hanya, tare da cewa watakila sai wajen ƙarfe 1:30 ko 2 ma za a tada sallah a masallaci, amma tun 11 sun rufe hanya. Wannan kaga ba ya dacewa. Ko kuma akwai isasshiyar haraba da mutane za su yi sallah, ba buƙatar ma a rufe hanyar gaba ɗaya kuma su rufe hanya. So a yi ƙoƙarin yadda dai ba a takura wa mutane ba, an kuma samu abin da ake so.
To sai wanda yake cewa, malam, shin yana halatta miji ya karanta wa matarsa azkar ɗan kwanciya ko matar ta karanta wa mijinta, ko kuwa sai dai kowa ya yi nasa?
To wani salo ne, tunda har ta iya karantawa, me sai ta karanta mishi shi kuma ya karanta mata? Wannan duk cikin soyayya ne ko menene? Tunda da ma bata iya ba ne ka ce bata iya ba ka taimaka mata. To ta iya ta yi maka, amma bata yi wa kanta ba. Kai kuma ka iya ka yi mata baka yi wa kanka ba, me aka yi kenan? Al'asulu aikin ibada ko yi wa kansa. Wanda ba zai iya ba ne saboda kankanta ko wani abu sai ka yi masa ka tofa masa, wani abu ne daban. Amma wanda ya iya ka ce shi ya mun ni in maka, kai mun ni in maka, kaga ya zama wasa kuma.
To ne ke cewa, malam, shin zai iya siyan waken suya ya ajiye har sai yayi tsada sannan ya fitar?
Abin da ake ajiyewa duk abin da bai zama abinci da mutane suka dogara a kansa ba. Abin da ya zama abinci mutane sun dogara a kansa shine ci masu ta yau da gobe. Ana da buƙatar sa mutum ya saya ya ɓoye sai ya yi tsada, wannan baya halatta. Amma abin da bai zama abinci da mutane suka dogara a kansa ba, kamar waken soya ɗin da wake da barkono, wanda duk mutane ba su dogara da rayuwarsu ta yau da gobe a kansa ba, da mutum ya saya ya ajiye babu komai.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, menene hukuncin karɓar bashin da za a ce sai mutum ya ba da wani ƙaramin kuɗi nasa an ajiye sannan a bashi, kuma zai riƙa biya ne a hankali tare da ɗorin kuɗi kaɗan? Idan kuma ya gama biyan, za a ɗauko kuɗin da ya bayar tun farko da kuma waɗanda ya riƙa ɗora a kai a bashi wajen biyan.
To tambayar a jagwalgwale take, me ya ɗorin kuɗi kaɗan? Ka ci bashin 1,000 da ka riƙa biyan naira ɗari ɗari ko naira 150, ai ɗaya ne, duk cikin bashin ne. To me ya ɗorin kuɗi kaɗan da ake ɗori? In ka an ce ɗori to an je ƙarshe. Ka ci bashin 1,000, ka yi ta biyan ɗari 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 ɗari, ka biya ka ba da sau 10, sai kuma ka ƙara wata ɗari, to ita ce ɗori. Amma ka yi ta ɗora ɗora ɗori, wani ɗori ka yi bayan baka gama biya ba. So ta tambayar tashi a jagwalgwale take. Mutumin da zai baka bashin 1,000 ya ce to sai ka fara bani ɗari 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 150 in baka bashin 1,000. It means ya baka bashin dubu ɗari, ya baka bashin 850. Ka bashi dubu abin nan 150, ya baka 1,000, ma'ana ya baka 850. Saboda haka in ka tashi ka biya shi iya wannan, babu wani ɗori za ka yi masa. Dan akwai wasa ma, ka ɗora kuma ya da maka da shi, to me amfani wannan? Ban san dai ina ne ake wannan bashin da ka faɗa ba, ko kuma dai kawai ka rubuto mana tambayar ne dan dai mu ansa maka, amma ba ta da wata ma'ana.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma tun adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا أطيعوا.